Wannan shine lokaci mafi ɓacin rai da yake faruwa cikin arewacin Najeriya game da fidda tsiraici na 'yan matan shafin TikTok da ake yi. This is not a first time, domin za mu iya bayyana cewa da dama an saki nasu. A halin yanzu wannan matashiya da hoton tana kafe muku, wannan ita ce mai suna Shatu, wadda za mu iya bayyana cewa ɗaya daga cikin 'yan social media ce a cikin shafin TikTok. Take bayyana ra'ayoyinta da kuma kalamanta game da abubuwa da dama na rayuwa da kuma na zamantakewa. Amma sai dai a halin yanzu an samu wani faifan bidiyon ta wanda ya fita, wanda bai kamata a ce wannan faifan bidiyon an fidda shi ba. Amma sai dai idan ɓera da sata, ita ma daddawa dai da warinta, domin za mu iya bayyana cewa ba za a samu bidiyo ba ba tare da mutum ya kafe wa kansa da kansa kyamara ba, sannan ya ɗauki wannan faifan bidiyon ko dai wani ya kafe mai ya ɗauka ya ajiye domin yana so ya ga cewa ya cutar da rayuwar shi a nan gaba. Wannan fa ita ce farko ba. Fidda bidiyon tsiraici da ake na 'yan matan shafin TikTok, wannan ba fa shine na farko ba. Ya faru da 'yan matan shafin TikTok ɗin da dama, wanda wasu ma sun daina fitowa shafin, wasu kuma sun fetsa ƙafa, wasu kuma kai duk da abin da ke faruwa dai za mu iya bayyana cewa idan ɓera da sata, daddawa da warinta, domin abubuwan da ke faruwa a wannan shafi na TikTok abubuwa ne wanda za mu iya bayyana cewa shin me yasa arewa ne kaɗai ake aiwatar da irin wannan abu? Yaushe rabo da ka ji a kudu an ce an fidda bidiyon ɗaya daga cikin 'yan shafin TikTok saboda kawai a ga cewa an ɓata mai suna? Bayyana ra'ayinka a cikin shafin TikTok ba matsala ba ne ba. Faɗin abin da kake ganin cewa shine daidai a cikin rayuwarka a cikin shafin TikTok, wannan duk ba matsala ba ne ba. Content ne wanda ka zaɓa, amma wannan gefe yana jin haushinka. Samun dama kawai ke so yayi domin ya ga cewa ɓata rayuwarka ko ya ɓata ma suna a cikin shafin. Yana da kyau mu san da cewa tabbas ɗin aikata wannan abu laifi ne babba, kuma sannan abu ne wanda bai kamata a ce mutum ya aikata ba. Ka killace sirrin mutum ko da kuwa a ce ka san da cewa wani irin mutum ne, tunda shi da kanshi bai fito ya bayyana wannan abu ba. Kaga kenan hakan na nufin cewa ya san da cewa abin da ke aikata ba daidai ne ba, kuma hakan yasa ke ɓoye wannan abu. Kai ma yana da kyau in ka ga wannan sirri nashi ka ɓoye, kai ma sai Allah ya ɓoye sirrinka. Amma in ka ce haka, amma idan ka ce kai ta'adarka ko in ce ɗabi'arka shine bayyana sirrin mutane da kuma tona al'umma asiri, wannan shine halinka kuma sannan shine ɗabi'arka, shine abin jin daɗinka. Ka san da cewa kai ma fa Allah ba zai barka ba, kai ma zai tona ma asiri a ko ina ne ma ko a cikin al'umma. Tabbas zan iya bayyana cewa na ji ba daɗi ga wannan yarinya da yake yarinya ce mai ƙananan shekaru, kuma a ce har wannan bidiyo nata ya fita, kuma bidiyon ya fita sosai. Duk da dai ni ban ga bidiyon ba, amma na ga ana ta yaɗa a cikin shafin TikTok ɗin, update update ɗinta ya fita. Tabbas abu ne mara daɗi kuma sannan abu ne wanda bai kamata ba. Su ma dai ya kamata a ce suna killace kansu da mutum game da yin bidiyo suna ajiyewa a cikin wayoyinsu, domin akwai ƙawaye, akwai kuma wanda su ɗau wayarka, kuma wanda yan haka duk dai yanda dai bidiyon zai fita, wani zai san yadda zai ɗauki wannan bidiyo saboda ka yi ka ajiye a cikin wayarka. Allah ya kyauta dai, Allah ya kiyaye gaba.